Ta tabbata Bilal Billa zai auri Farida Abdullahi. Sahir ya kai wa A Zango tallan garin ɗan wake. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending. Na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma shahararren content creator a masana'antar TikTok, wato Bilal Billa. A yau an hango wani faifan bidiyo tare da masoyiyarsa, wato Farida Abdullahi, inda aka hango su suna pre-wedding picture, inda dai aka haka ne dai mutane daban-daban fa suka fito suke ta tofa albarkacin bakinsu. Inda dai muka hango wannan babban abokin nasa, wato Aminu Soja, inda dai ya fito shi ma dai ya taya Bilal Billa murna, inda yake magana akan cewar fa a wannan Disamban da muke ciki za a ɗaura auren Bilal Billa tare da Farida Abdullahi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Ba dai Bilal Billa ba. Yauwa. Assalamu alaikum. Abin da yasa nake wannan dariya, dariya ce na fara yi wasu kafin su yi kuka. So a taƙaice dai, ba tare ɓata lokaci ba, Bilal Billa wannan Disamba zai angwance insha Allah. A cikin Disamba nan Bilal Billa zai aure. Daga baki na kuka ji, ku je ku gaya wa kowa. Da an ce ka a gaya wa mutane ka su sani, a bari a yi cikin sirri. Amma mu da ba rashin gaskiya za mu yi ba wani cikin sirri, sai mun gaya wa kowa ya sani. Kowa, Bilal Billa zai aure cikin Disamban nan. Cikin Disamban nan zai angwance. Abin da yasa na ce bari in faɗa mutane da wuri, saboda na dole akwai waɗanda za su mutu saboda al'amarin nan. So da Allah in zaka mutu ba sai ka bari ana gobe ko jibi ɗaurin aure kamar ta mana ba, mu kasa gun jana'iza za mu je ko gun ɗaurin aure. Tun yanzu ka mutu da Allah ya sa. Tun da dai gaba ne kun sa yaron nan hasada kun masu menene, kuma duk da haka dai yana nan da yadda yake nan, ƙaruwa kawai yake ƙara yi, ci gaba yake ta yi, ba wani wannan. So wannan shine a taƙaice. Ina taya Bilal Billa murya, murya ake cewa ko me? Ya ake cewa ma in za a mutum? Ina murna, sure. Hey, murna. So ina taya Bilal Billa murna angwancewa da zai yi cikin Disamba nan. This December is for Bilal Billa. Allah ya kawo a lokaci, sannan kuma Allah ya ba mu dama mu yi hankuri. Anya ba zan wai join yaran nan mu zo mu yi auren nan tare ba kuwa? Ba fa ni kuɗi na bai kai ba fa. Hau. Anya. To Allah ya sanya alkhairi Bilal. Allah ya sanya alkhairi. Da ya ce kan faɗa mu, nace sai na faɗa muku Disamba nan insha Allah. Ko ma menene zai faru? Zan dinga gaya muku saura kwana kaza, saura kwana kaza, saura kwana kaza. Ko kuma bari sai ana saura gobe kawai ku ji mun fasa muku mun ce Bilal Billa zai angwance gobe. Matan ma wadda zai aura kuma wannan ce zai aura, wannan zan faɗa muku ba, amma dai za ku gani insha Allah. Sharp.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Sahir ya kai wa A Zango tallan garin ɗan wake. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake trending.
Na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Sahir. A yau fa faifan bidiyon sa ne ya faɗa cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok, inda dai aka hango shi ya tattaki zuwa gidan Adam A. Zango da ke jihar Kaduna domin ya kai masa tallan garin ɗan wake. Inda kuwa dai kakarsa ta yanke saƙa, ya ci sa'a ya samu Adam A. Zango a cikin gidansa, inda dai ya kai masa wannan talla, kuma dai suka zauna suka yi hira. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Gani dai za mu zauna da shi, zan dan samu percentage.
To, salamu alaikum jama'a, a tashi, a tashi, a tashi jama'a. Gani na zo kafa da kafa gurin Baba Ado, wato Adamu A. Zango, masoyinku, masoyin mu baki ɗaya. Kamar yadda ne alkawari kan cewa in kuka siyi kayana saboda soyayya da kuke mashi, to ni kuma zan saka hotunansa a dukkanin wani brand ko kuma dukkan wani kaya da nake a kamfani na. Saboda haka kun nuna ƙauna, kun yi min ciniki na millions of naira. Wallahi azim, daga shekaran jiya zuwa yau ban san adadin cinikin da ne ba na kuɗaɗe saboda soyayya da kuke mashi. Kuma duk wanda zai sai kaya sai ya ce shi saboda Adam A. Zango zai siya daga sauran ƙasashe. Saboda haka wannan dalilin yasa ne tattaki kafa da kafa na zo har garin Kaduna, na zo na same shi a gidan shi. Kuma alhamdulillah gashi na yo mai haɗin dukkan wani kaya da muke a kamfani na Sarmatubi, sigarin ɗan wake, taliya, masara, alkama, sabaya, yaji da komai da komai da muke yi, na kawo mai kafa da kafa. A saboda haka gashi a Baba Ado, na ce wurin kawo maka.
To, Allah ya saka da alkhairi.
Amin sa.
Sai dai ka san duk biya na ya kamata a ce kai wannan abu.
Wala ko sisi ban biya shi ba. Billahi lazi, sai kayan garin ɗan wake, ko sisi ban biya shi ba.
Wannan ka ci albarkacin masoya.
Masha Allah.
Eh, ka ci albarkacin masoya.
Na gode.
Amma kamata ya mu zauna wata 'yar miliyan 5 a ce ta fito a hotunan nan da aka sa. Da sauransu, saboda kaga halin da ake ciki a ƙasa. Eh, ina alfahari gaskiya sosai da ku masoyana. Wannan dan uwana ne. Kuma ina mugun jin daɗi da farin ciki a ce wani ya ci arziki na ba tare da na ɗauki naira na bashi ba. No, abin da yake yi, in na jingina da shi zai iya samun ƙarin daraja, ƙarin arziki da shauransu. Ina matuƙar jin daɗin haka. Duk wanda yake tare da ni ya san irin wannan abubuwa. So kamar yadda na faɗa muku, abu ne na kuɗi da zai zo ya ce zan sa hotonka a cikin kaza, nawa zan biya, kan faɗa masa. Amma albarkacin ku masoya, ya fito kamar wasa ya ce idan aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Yau gashi yana jin daɗi, yana alfahari, ya samu karuwa albarkaci na, shine riba na kuma shine farin ciki na. Ni ma ina fata Ubangiji Allah ya ci gaba da haɗa mu da mutanen arziki a rayuwar mu, ya ci gaba da haɗa mu da waɗanda za su taimake mu don mu ci gaba da taimakon na bayan mu.
Amin.
Da haka masoya, ina godiya sosai da sosai saboda kun burge ni gaskiya, saboda ni kaina da naga post din, a zuciyata ban ji cewa mutane yau za su sai kayan shi saboda ya amfani da cewa masoyan kaza ba, kuma kawai sai kuka ba da mamaki. Wannan irin soyayya da na gani, gaskiya na jima sosai sosai ban ga irin shi ba.
Akwai yanzu, akwai nan gabaki ɗaya, ranka yaɗe, kaga nan duka gabaki ɗaya taliya ce, kuma duka kowanne kaga da hotonka a jiki. Nan alkama ne da garin ɗan wake. Ka kowanne duka buhunan nan, kowanne akwai sunayen, akwai hotonka da sunayenka a jiki. Duka duk abubuwan da suke nan gurin, kowanne ba wanda ba mu saka hotonka a ciki ba. Saboda haka na gode, na gode a masoya, kuma na gode ƙwarai da gaske. Allah shiga cikin lamuran ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
Kamar da ɗazu da nake ce maka, wata rana za mu tsince ka a layin su Dangote.
To Allah ya sa.
Saboda ka yi wani abu wanda ya fi ƙarfin ɗan fim. Shine irin wannan abin. Ka ɗora faranti a kai, ka bi titi kana tallan kayanka da kake ka fara yi naka na musamman bayan fim, ga wani abu da kake bayan abin da ya shafi entertainment da sauransu. Duk da dai ka ce ka daina ko, amma dai ɗan fim ko zai mutu da yunwa, wallahi zai wahala ya iya irin wannan abin, ya riƙa yawo titi yana ce a zo a sai kayan shi, social media a sai a saboda wani abu ne shi duk inda aka ce maka entertainer yake, ba ma dan fim ba kadai. Akwai abubuwa, sana'u waɗanda Kaskanci ne a gurin shi.
Ikon Allah.
So shi yasa za ga dan fim idan an daina yayin shi, kuɗi ya daina shigowa, sai kaga ya koma kamar almajiri. Dalili shine ba zai iya wata ƙaramar sana'a da take kawo 1,000, 2,000, dubu. Kawai shi ya riga ya saba da kuɗi ya zo da yawa, a bashi kyauta, ya je aiki kaza a biya shi kaza, a ɗauke shi ambassadorship, a ɗauke shi talla, a ɗauke shi kaza, ana bashi kuɗi manya. To irin wannan ƙananan sana'ar ya fi ƙarfin ɗan fim, sai sa'a, sai wanda yake da irin bai ɗauki duniyar komai ba, bai ɗauki kansa komai ba, shine zai iya irin wannan. Dan ni kaina yanzu ina ganin in ka koma daga nan zuwa ɗan lokaci kaɗan, ni ma zan fara.
Za ka fara tashi a tashi?
A ni ma zan fara yi. A to saboda yanzu duk abin da zaka fito, masoyanka kaɗai ko da a ce za su siya su kyautar, za su saya.
Za su siya.
Wani abu ne a maimakon ka tsaya kana ce a taimake ka da wani abu ka shi ne. Allah ya sanya alkhairi.
Amin, Allah.
Wannan dabara ce, ina gani ma zan yi tunani a kai.
Baba Ado.
Eh, gaskiya dai.
To godiya nake, Allah ya saka da kai, Allah ya raya su haida.
Zan zo in tambaye ka ya ake yin abubuwa, sai ka gaya mun. Wallahi Allah ka zama cinye du. Anya ba za mu zan saka jari ba kuwa.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanunsu. Kun ga dai yadda Bilal Billa ya gudanar da pre-wedding picture ɗinsa tare da masoyiyarsa, wato Farida Abdullahi. Inda dai suka gudanar da pre-wedding picture ɗin a yau, inda dai mutane daban-daban fa suke ta magana akan cewar wai shin da gaske Bilal Billa zai yi aure? To ba kowa ne ya tabbatar da hakan ba sai wannan babban abokin nasa wanda ake masa laƙani da Soja. Inda dai ya fito ya tofa albarkacin bakinsa, inda ya tabbatar da hakan, inda ya ce ƙwarai kuwa Bilal Billa zai yi aure a cikin wannan wata da muke ciki na Disamba. Sannan kun ga yadda Sahir ya kai wa A Zango tallan garin ɗan wake, inda dai wannan faifan bidiyo ya faɗa cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Inda dai wasu mutanen suke ta magana akan Sahir fa bai kamata ya kai wa Adam A. Zango wannan tallan garin ɗan waken, domin kuwa fa Adam A. Zango ba a sani ba dai ko yana cin garin ɗan wake ko kuma dai yana cin ɗan wake, amma bai kamata ya kai masa ba, cewar wasu 'yan masana'antar TikTok. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.